Shin dan Allah dan Annabi, ita gwamnati idan ta ga irin wannan abubuwan da ke faruwa, dole za ta sa hannu ta hana abin.
Dole.
Wannan abun mu tunda muka tashi muke yi, kuma dukkan mu nan wurin mu ba faɗa muke ba. Duk wanda nan ba wanda bai da iyali, mun mallaki hankalinmu. To don me yara za su taso 'yan ƙanana kuma su zo su mai da jiya yau? Ba zai yiwu ba. Mun san baka cin zamanin ka ci na wani, amma ko gidan giya akwai babba, bai yiwuwa kare na da hankalinmu mu mun iya abin nan. To da haka babu dalili kuma a ce mun sa ido. A'a, ba za mu sa ido ba. Kowaye ba za mu sa mai ido ba saboda zalunci. Kuma da irin wannan in aka bari shine abin zai hauhawa ya zama matsala lokacin da ake so a control ɗin abin a kasa yi. Don haka muna fatan Allah ya taimake mu, gwamnati ta sa hannu da masarauta ta sa hannu cikin wannan abin, saboda ba za mu yadda ba. To mu sulhu muka sani kuma zaman lafiya shi muke so. To da haka ko gobe muna tare da zaman lafiya, shi muke buƙata. Kuma insha Allah duk wani wanda ke kai da wannan, duk wani wanda ke tunanin cewa bai san a zauna kurin ko bai san a zauna lafiya, to mu ma fa ba mu tare da shi.
To, Malam Ali Ƙaura, za mu baka ka huta haka nan kafin mu sake komawa wurinka. Masu kallon mu, suna na Jamilu Boshe ɗan autan mahalba na garin Katsina, ni ne nake kasancewa tare da ku a cikin wannan zama da ake yi na sulhun mafarauta a gidan Malam Ali Ƙaura.
Ɗaruruwan ko?
Kafin in matsa gaba, Boshe Tamulu, ka ɗan matso kusa, Malam ya baka abin magana. Boshe Tamulu, kowa ya san Boshe Tamulu bakin asibiti, kuma kowa ya san cewa da ku aka yi harkar nan, kusan an ga jiya an ga yau, gashi kuma cikin iyawa Allah har yanzu dai ana ta damawa da ku. Baushe, matsalolin da suke faruwa a wurin kiɗe-kiɗen farauta, kana ganin wace hanya ce a tunaninka wadda in aka bi ta za a daƙile wa'annan matsalolin? Kamar bayanin da Malam Ali Ƙaura ya ce akan yi wasa ko a zo a yi guje-guje, a yi sare-sare, a yi sace-sace, wanda kowa ya sani da in aka tara taro na mafarauta za a yi hidima ta arziki, mutane za su fito kallo har da mata. Amma yanzu abin ya kai in mutum bai yi jan wuya ba ma ba zai iya zuwa kallo ba, saboda yana tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo. Baushe Tamulu, wace hanya kake ganin za a bi don daƙile wa'annan matsalolin wanda ku yanzu har yanzu kuna zuwa wurin wa'annan bukukuwan da ake yi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jama'a, ina ma kowa fatan alheri. Kuma ina ma kowa sannu da zuwa da barka da zuwa. ‘Yan uwa da abokai arziki. Wannan bayani da kake da Malam Ali Ƙaura, kuma ciyaman namu na shugaban wannan tafiya ta ƙungiya mafarautar jihar Katsina. Magana ce mai kyau. Magana ce kuma abin dubawa ga dukkan mafaraucin da ke cikin jihar Katsina, ba mahaɗacin da ke cikin jihar Katsina ba, ɗan sara suka ɓarawo ba.
To kayan kai nisa, Tamulu, kenan in na fahimce ka, mahaɗaci daban, mafarauci daban.
Mahaɗaci daban.
Ina bambanci?
Mafarauci daban.
To ina bambanci?
Mafarauci kullum akan hanyar zuwan shi ta neman abincin shi a jeji aka san shi. Idan sabga ta biki ta kama ko suna, kuma ya gayyaci 'yan uwa da abokan arziki da suke haɗuwa jeji wurin wannan farautar, kuma a zo a gidan shi a yi wannan hidima ta hulɗa ta arziki. Kaji inda mafarauci yake.
To ina maganar daƙile wannan abubuwa da suke faruwa a wajen faɗan farauta, wajen biki da ake yi, wace hanya za a bi a daƙile wa'annan matsalolin da Malam Ali Ƙaura ya magana? Abu ne wanda kowa na sha'awa, da har mata za ga suna zuwa kallo, amma yanzu ko a mazan in mutum bai kai jan wuya ba bai iya zuwa kallo. Wace hanya kake ganin za a bi a daƙile wa'annan matsalolin ana yin wasa na kiɗin farauta?
To, hanyoyi da za a bi suna da yawa, kuma daman bisa su ake sama da shekara 20 da ta wuce. So wani yaron da aka haifa yanzu ma bai san lokacin ba, bai san sanda aka yi zaman sulhun ba, bai san ma wane ne mene ne waɗanda aka yi ba. Ko jiya na faɗa ma mutane da dama a nan inda aka yi suna jiya. Mun je mun sami wa'ansu wa'anda ni a lokacin da na zo sun yi ihu su ihun su ba sulhu ba sulhu, har ma wa'anda ke son sulhun sun kora su sun tafi sun kai gida.
A ƙasa.
To kenan in na fahimce ka, a cikin waɗanda suke cewa ba sulhu, kenan akwai waɗanda su kuma sun yarda da sulhun za su kora su.
Gaskiya ne.
To mu je zuwa.
Tun jiya ma an fara. Sun fara tabbatar da cewa akwai ƙungiya zamnanna a cikin jihar Katsina, kuma ƙungiya ba ta wasa ba, ƙungiya ta gaskiya da gaskiya, wadda ƙungiyar nan sama da shekara 20 da wani abu akwai ta kafe. So daman an ɗan yi bacci ne, yanzu kuma da muka ga abubuwan na neman su lalace, ciyaman ɗinmu kuma ya falka, ya tashi daga bacci, ya falka, mabiya bayan shi sun tashi daga bacci, sun falka. Za a tashi, za a yi bakin yi bakin daga kamar yadda ya bayani. So gwamnati muna tare da ita, kuma za ta ƙara tsindima mu hannu akan wannan abubuwa da ke faruwa a unguwanni unguwanni a cikin garin jihar Katsina, akan wasu ɓata gari da ke ƙwacen waya. Akan waya wannan yanzu sai ka rasa rayuwarka, akan waya wannan yanzu sai ka rasa wani abu na jikinka, ka rasa wayanka. To insha Allahu za mu tashi tsaye da ikon Allah, za mu tashi tsaye da kamawa masarauta cikin hukuncin Allah.
To mu Baushe, kafin in matsa gaba, me kake ganin ya kamata gwamnati ta taimako game da irin wannan aiki da kuka sanya kanku cewa za ku yi?
Eh.
Wani kira gare ka ga mai girma gwamna, aikin abin wani irin taimako kuke buƙata game da wannan aiki da ku sanya kanku?
Abin da muke so ga gwamnati, ta goya mu baya. Mu 'ya'yanta ne, kuma mu muna tare da ita. A yadda ba ta san ɓata gari a cikin jiharta, mu ma ba mu tare da ɓata gari a cikin jiharta. Don haka ta sa mu hannu kamar yadda muka taso wancan lokaci tun muna yin wannan, muna kamawa, aka samu zaman lafiya tun lokacin Umaru Musa 'Yar'adua, Allah ka ji kanshi da rama. Aka taho lokacin Shema, shi ma muka kama, shi ma irin wannan abubuwan suka taso. Don haka yanzu ma ba za mu taɓa yadda ba akan irin wannan ɓata gari da ake wannan sare-saren a ƙwace mu ɗan waya ko abu. Mu muna nan zamane muna kallo, da duk wanda ka gani nan gwararen, kowa wanda ka gani nan da iyalin shi, unguwa unguwa, mafarauta ne masu shiga jeji. Jihar wannan farauta ba dan jihar Katsina ba, daga nan har Abuja, har Lagos, Port Harcourt, duk wanda ka gani nan inda mafarauci ne ya taka kuma yana da jama'a a can gwarara. Da haka babu wani wanda zai tashi daga nan jihar Katsina ya koma wani gari ya zo mu da wata tabi'a mara kyau a cikin jiha. Mu muna zaune, muna zaman mu lafiya. Allah ya kawo mu zaman lafiya tare da ɗan uwa da abokan arziki. Duk inda ake hidima gidan wancan, za ku je gidan wancan a yi hidima a tashi lafiya. Wa'in yau in hidima gidan shi ta samu, zai gayyaci al'umma a je a wuta lafiya, a tashi lafiya. Dai yanzu ba za mu taɓa yadda ba wani ya kawo wata tabi'ar da ba mu san da ita ba shekara 20 da wani abu da ta wuce ba. Kowa ya za mu taka mashi birki.
Baushe, muna godiya. Insha Allah kuma za mu sake dawowa wurinka idan dalili ya bamu lokaci, za mu dawo don mu ji ƙarashin wannan zance naka. Akwai Jagwa, ina zuwa, akwai ba Jagwa abin magana. Ofisa, kowa ya san cewa an yi sulhu kuma kuna cikin waɗanda suka karɓi sulhu. Kwatsam sai wani abu ya faru ranar da aka yi wani wasa da muka kawo ma masu kallo, duk da ma cewa dai ba mu samu damar ɗauko masu wasan ba muka kawo masu, sai ga shi faɗa ya ɓarke a wurin wannan wasa har ana jehe-jehe. Kuma Jagwa, ka je wurin wasan nan, Sarki Gwagwa shi ma ya je wurin wasan nan, kuma wannan abin gaban idon ku ya faru. Shin Jagwa, a matsayinka na jami'in tsaro, wace hanya kake ganin za ku bi ku daƙile wannan matsaloli da suke faruwa a cikin garin Katsina?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
‘Yan uwana mafarauta, ina muku kowa fatan alkhairi kuma ina muku barka zuwa. Na ɗaya, hanyoyin da za mu bi, ko kuma in ce muke kan bi akan daƙile wannan abu nan. A matsayin shugabanmu, ciyaman na sulhu na mafarauta a jihar Katsina, Malam Ali Ƙaura, akwai matakai da muka ɗauka ganin wannan abu da ya faru a rani. Kuma tun daga rana an fara duk mun an fara gayyato wasu daga cikin waɗanda aka fuskanci suna da waɗannan ɗabi'un. An zo an zauna da su, an masu jan kunne akan cewa ga abin da Allah ya ce kan su je su zauna lafiya. Farauta ba ta ɗan ta'adda ba ce, farauta ba ta ɓarawo ba ce, abu ne wanda ya samo asali daga annabawa da sahabbai. Akwai Annabi Isma'il, akwai Sayyidina Hamza, akwai Sayyidina Umar, duk sun yi farauta. Farauta ba ta san ɗan ta'adda, farauta ba ta san ɓarawo. A kullum muna ƙara bambancewa mutane, akwai mafarauci Akwai ɗan daba. Akwai mafarauci, akwai ɗan daba. Akwai ɗan tauri, akwai ɗan daba. Ɗan daba daban, mafarauci daban.
Jagwa, wannan ƙungiya taku, ko in ce wannan haɗaka da kuka yi, Kura da Yadakwari, kuka yadda za ku zauna lafiya, kuka sa Malam Ali Ƙaura ya zama muku jagora, domin an ce dole tafiya sai da jagora. Shin akwai wani ofis na gwamnati, kamar a ce DSS ko 'yan sanda ko soja ko wani masu ɗamara, wanda kuka je kuka gaya musu ku ne su wane, kuma ga aikin da kuke so ku, kuma sun baku goyon baya?
Yi ƙwarai da gaske.
Kamar ina misali?
A 2007, tun sarki yana magajin gari.
Sarki na yanzu.
Sarki na yanzu. An ɗauko kwamitin sulhu daga jihar Kano. Aka zo aka zarci mai martaba sarki yana magaji. Aka zo aka ƙaddamar mu da sulhu a nan garin. Allah ji kan Bahago Tozali, Allah ji kan Alhaji Isa Nazo. An zo an ƙaddamar da sulhu wanda idan takamarka kana takamar kai ba Yadakwari ne, tahiyya da Kwari kake, tahiyya Alhaji Isa kake. Allah ya mashi rahama. Idan takamar tahiyya Kura kake yi a jihar Katsina, ƙaryarka zaka ce Inusa Skido. Yau an haɗa gasar ga Inusa Skido ga Alhaji Isa sun yi musabaha. Sulhu ya ƙare.
Tun anan faɗa ya ƙare.
Tun anan faɗa ya ƙare. Mu da ke goya masu baya, da mutanen Kura da mutanen da Kura, mu ma mun ɗauki sulhun nan. Idan takaman mu mun miƙe, za mu ce mu iyalan wani, to iyalan wanan nan da wanan nan sun yi musaba, sun ce sun daina.
Zago, abu na ƙarshe, wani kira gare ka ga yara yanzu wanda kai magana, kamar da Malam Ali Ƙaura ya ce wasu daga cikin yaran nan ba su san ma sadda aka ƙirƙiri wannan faɗan ba, ba kuma su san sadda aka yi shi ba. Wani kira gare ka ga yaran nan da suke yan kunji kunji yanzu a cikin gari? Wani jan kunne za ka yi musu ko nasiha game da faɗace-faɗace da suke so su maida sabbi yanzu?
To, jan kunne da muke ga matasa na yanzu, yara masu tasowa, da kuma shine mu'assasin zaman da muke tattaunawa a nan wurin a kansu, su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Duk abin da mutum zai sa Allah gaba, duk abin da zai ya kalli Allah, su zo su zauna lahiya. Faɗan ta'addanci za su ce su dinga yi, ƴan uwanmu ne musulmai muke ragewa.
Gaskiya ne.
Musulmai ne ƴan uwanmu muke dakushewa kullum. Ba za ka taɓa ganin kiristan da kiristan suna faɗa.
Za su yi wallahi.
Da ka ga wannan faɗan, za ka ga musulmi ne da musulmi suke yi.
Ƙila ma maƙwabta.
Ƙila ma maƙwabta, unguwa ɗaya. Akan su daina, su zo su zauna lafiya. Kuma kamar yadda muka ɗauki wannan abu na ɗin, mun fara zaman wannan abu nan, kuma kamar yadda muka yi can baya, haka wannan karin ma za mu zagaya unguwa unguwa, kowace unguwa in Allah da sai mun tafi da kowace unguwa zaman lafiya ya zauna.
To, Jagwa, muna godiya. Ka ba Ƙaura ɗan Enugu abin magana, amma shi sunan shi kaɗai zai hiɗi. Masu kallo ne, alƙawalin zan kawo muku hira da Ƙaura ɗan Enugu insha Allah kafin sallah. Sai ku biyo ni sannan a hankali a cikin shafi na mai suna Jamilun Kudu TV dan ganin yadda za ta karke tsakaninmu da ɗan Enugu. Amma dai ɗan Enugu, ka yi sallama da masu sauraro kuma ka gaida mutane. Mutanen Katsina sun ɗauka baka nan, ɗan Enugu. To yau dai ga ɗan Enugu gidan Malam Ali Ƙaura.
Assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Fatan alheri mafarauta waɗanda muka haɗu nan dukanmu.
Ƙaura ɗan Enugu, bari in maka wata tambaya ƙwara guda kafin in samu lokacin da zan zo mu tattauna. Malam Ali Ƙaura ya ce wai su fa mahorauta ne. Kana ganin yadda gwamna yake son al'ada, in ya gayyace ku farauta yanzu a ce a kawo mota gidan gwamnati, ɗan Enugu na kai horora, kana ganin abin zai yi koko dai?
Yanzu yau waya ce a ce ga su ba hagona.
Yanzu yanzu daga nan.
Ga su sarki gwagwa nan, duk ga jama'a nan daga nan, ba wai wani jikunan mu ko babu jikuna za mu tai daji yanzu yanzu nan.
Ɗan Enugu, me zaka ce game da sulhun faɗan farauta, ko da cikin 'yan sakan ne, duba da lokaci?
Abin da zan ce, mu dai a kullum muna ta ƙoƙari wannan abin shekara da shekaru muna ta ƙoƙarin kan zama lafiya. Kuma mun riga mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Yawwa, wannan al'adu da ke son su ɗauko ba na kirki ba ne ba. Mu dai duk yaron da muke tare da shi, in dai ya raɓo jikinmu, tsakanina da Allah sai mun nuna mai gaskiya da gaskiya. Duk wata hanya da zai bi ta gaskiya ita za mu sa shi. Kuma so muke idan ƴaƴanmu sun taso, waɗanda muka sa hanya ta kirki, su ma sa ƴaƴanmu hanya ta kirki. Yau ba mu so mu sa ɗan wani hanyar banza, mu koya mai wata ɗabi'a ta banza wadda ƴaƴanmu lokacin za su taso ya kalle su ya ce ubanku ne ya sa mu hanyar banza.
Subhanallah.
Yau duk mutumin da za mu kai tare da shi, in dai ka ga ya raɓi jikinmu, da ka ga mutum na warewa jikinmu, to ba ya son zaman lafiya. In dai mutum zai raɓo jikinmu, to a kullum muna nasiha, muna kwatanta wa mutane a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Wannan ƙungiya tamu dama ta riga ta daɗe, ga Ali Ƙaura nan shine ciyaman nata. Muka zauna Mu yanzu mun riga mun zama uwa ɗaya. Yau in hidima ta samu gidan wani, taruwa muke mu yi ta. Yau in wani ba mu fatan wani abu ɗan ƙalila wani zai zo ba mai dawo su ɗan ɓata gari, 'yan tsirara. Kuma wallahi bacci ne da muka yi dan mun hi ƙarfin su, mun ganin mu nan da wannan gurgurin.
Gaskiya ne.
Babu wani yaron da za ka gani yanzu nan mu ce za mu murƙushe shi, ba mu iya murƙushe shi, babu shi. Ko muna dai za mu kai fagen da za a kai haka, in muka ce ma yaro za mu ja mai kunne, za mu yi ta bin su yanzu unguwa unguwa muna wannan abin kamar yadda da muka yi. Za mu ci gaba da yin ta. Yau wancan unguwar da wancan sun haɗa, za mu ko kwanan nan mun yi nan gidan Alƙaura, mun tattaro wasu unguwa da unguwa da suka yi hanya, muka tattara su nan satin da ya wuce, muka daidaita su, kuma suka ce mun rantsuwa da sun bari, kuma sun bari, mun ga alamun sun bari, ba mu ƙara jin wani abu ba. To haka za mu yi ta ƙoƙarin ire-iren wannan abun. Duk wata unguwa inda muka zo, za mu gano su wane ne, waye shugaban su, ya za a mu gan su, mu shiga cikin su, mu kira shugaban su in yana nan. In ma ba mu da shugaba cikin su, za mu yi ƙoƙari mu samu shugaba, wanda shi dole shugaban nan duk abu a gama a gama yana ƙarƙashin wannan cikin mu.
Wata rana Wata rana Sayyidina Ali ya nemi wani abu, sai manzon Allah yake ce mai, "Ya Aliyu, duka ƙyale wa'annan abubuwan, la an yahdiyallahu rajulan wahidin minka, Allah ya shirya da mutum ɗaya ta hanyar ka, ya fi a baka jajayen raƙuma."
Yawwa, in Allah ya da.
Malamai suna fassara jajayen raƙuma da kamar yanzu a ce a baka irin motocin nan na Dangote. To kaga ashe kenan wannan shiri da kuke ƙoƙarin gabatarwa da ku da su Malam Ali Ƙaura da sauran waɗanda ake ganin fuskokinsu yanzu, idan Allah ya sa mutum ɗaya ma, kamar da ka ce wa'annan yara yanzu sun tabbatar muku da sun bari, in har barin ya tabbata, kuna da wani sakamakon kenan. To shikenan, insha Allah dan Enugu za mu samu lokaci mu zo mu tattauna da kai, duba da cewa da hanyar da za a bi a kawo ma wannan gari zaman lahiya shine abin da muke nema. Kamar yadda Malam Ali Ƙaura ya magana, Allah ya san zukatanmu dukan mu nan mun tare ne da zuciya ɗaya, kuma alfarman manzon Allah, duk wanda ba cikin wannan tahiyar yake ba, to in Allah yadda ko da wani abu zai taso, muna da yaƙinin cewa mu Allah zai ba nasara. Ka miƙa mu mai unguwa Durgu abin magana.
Alhamdulillah.
Mai unguwa Durgu, ka ce kai yanzu wai ka koma ɗan izala, kai kayi sulhu.
Ai gaskiya ne.
Me za ka faɗi game da wannan abubuwa da suke faruwa? Me ya jan hankalinka ko nasiha game da waɗannan yara da suke faɗace-faɗace cikin gari, duba da cewa ranar da aka yi taro a ƙofar 'yan ɗaka, ka zo wurin taron, kuma duk wanda ya gani, kowa ya gani, ofisa Jagwa ya kira ka ya ce ma da Allah ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kuma ka bi wannan umarni cikin ikon Allah, kuma hatta a lokacin kun yi iyayenku wajen ganin cewa kun saita hilin, ya ce ma kaza jama'a ka ku tahi. To kowa ya ga fitarka a wannan lokacin. To bayan fitarka abin da ya faru ya faru. Wani kira gare ka ga waɗannan yara da suke wannan faɗace faɗace tsakaninsu, wanda su ma ba su san me dalilin shi ba?
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Baccin wannan abu da ya zo, mun zo mun iske abu ya faru, kiɗi kiɗi ya yi tsaye cak. Muka so a maido, Allah bai ba. Baccin mun tafi, ashe kuma faɗa a kai. To baccin da an yi wannan faɗan shine Jagwa ya kirawo ni, yana son a zo a sasanta wannan abu. Ashe faɗan ma tsakanin nan bakin ƙofar ɗaka da Tararika. To ranar nan an kira su baki ɗaya na gidan Alƙaura, an zaunar da su, an fahimtar da su, kuma sun fahimta. Hata asalin daɗin da na ji nan kuma muka tado kan maganar sasancin nan da sulhu, ya za a kawo ci gaba. Yaran suka zo aka sasanta, sai muka ce su ɗan ta waje. Da muka ta za mu yi sallah, yana iske suna ta wasa, suna mata maganganu, suna da suna a sun karɓa.
Idan dai sun karɓa abin da aka kenan.
Gaskiya magana Allah, na ji daɗin wannan abin da yake na gansu. Ka mu sun yi sallar mangariba, na ga suna ta maganganun su na zaman lahiya. To sun karɓa wannan. Duka wannan abin da kake ganin shi, mu game da wannan harkar duka Najeriya mu ne kuma baya Katsina. Domin Allah.
Ina dalili?
Dalili, gwamnati ba san muhimmancin mu ba. Miye za a dace matsalar nan Katsina? Wallahi mu ne, wallahi mu ne. Amma abu ɗaya za a yi zuwa biyu uku. Yau mai martaba sarki ya ba da wannan ƙungiyar, ba Alƙaura dama, gwamna ya ba Alƙaura dama, kwamishina ya ba Alƙaura dama.
In na fahimci kana ne, idan Malam Ali Ƙaura ya so ganin gwamna, misali gwamna ya nemi Malam Ali Ƙaura ya je kai tsaye ya jagorance ku a matsayin ku na wanda kuka wannan ƙungiya, kake ni?
Eh, abin da
Misali kamar ya neme shi, kamar da ka ce kai magana cewa gwamna ya bada haɗin kai, masarauta ta bada haɗin kai, kamar yanzu misali gwamna sai ya ji ko ya ga wannan faifan bidiyo namu, sai ya kirawo, In na fahimce ka, a kirawo Malam Ali Kaura a matsayin shi na ciyaman na wannan ƙungiya, a zaunar da shi a ji me kuke buƙata kake ni?
Haka nake bayani.
Na'am.
Abin da ke son a kirawo shi ne, ya za a daƙile duka wani matsalolin kai kwacen waya ma da ake da sace sace, akwai za a daƙile matsalai. A matsayina na ni mai unguwa ne.
Wace hanya za a bi?
Hanyoyin da za a bi, kowace unguwa akwai shugaba, muna son ganin shi, suwaye suwaye masu laifi. A farko za a yi ma na haƙƙi ta haƙƙi na musulunci wanda ya ce idan mutum ya ƙiya, to da mutum ya ƙiya, to da an ce je ka gani, mu za ka gani. Abin da muke so nake ce ma sarki ba mu dama, gwamnati ba mu dama, kwamishina ba mu dama. Wannan hukunci ne namu. Wallahi yanzu ba wani yan daba, duk barayi ne. Ba uban zaka ci dan daba. Ana hukewa da mu mafarauta, ana shiga ana sata, ana kwacewa, ana banna. Duk ya kawo abin. To ba yau ka kama ba, a je ga hukuma, an kai ga hukuma, gobe dawowa zai. Amma misali akwai shugaba nan, wani kai muna son wani, in ya ƙi kamuwa, mu nawa ne na wajen da mun dira rahi mun ɗauko shi, mu zo mu rugurguza shi, mu rukulku. Ba wai mu kashe mutum ba, a'a, da bala'i za ka bari, ba dan Allah ba, da bala'i, ba dan Allah ba, da bala'i za ka bari.
Mai unguwa, yaran nan wasu ma sukan yi napep napep wani lokaci. Yanzu barayi sun bai yawo su kaɗai, zaka ga suna yin zuga ko su kamar su 20 ko su 30. Ya kake gani idan yaran nan suka zo suka ce so suke a baje ta a waiwai?
Ba ai kai, Allah da ya kiyaye, ba za mu kirari ba, amma wallahi fasara alqur'ani ne game da kan faɗa nan. In kana son gaita ta a bagarin Katsina, wani inda ba wanda ya sani, nan nake dire kafata in saki jikina. In ne abu ba wanda ya sani, in ta kama daji za a biyo, daji za a biyo. Wallahi babu su, ba a yi su wallahi. Malam, Allah muka tsaya da manzan Allah, ba mu sata, ba mu ƙwace, ba mu cin amana, muna sallah, muna salati, muna bin uwayenmu, ba mu zalunci wani, ba cuci wani ba. In azzalimin har za a ce wani kwaikwai kai a sauko trailer ma su irin su ba wai kurkura ba.
Sama'ila Durgu, ya ka karɓi sulhun faɗan daba a Katsina?
Ni sulhu alheri ne tsakanina ga Allah da ya halicce ka da Allah ta nan nake nan. Duk duniya ni ban ga wanda ke gabana ba. Na yarda sulhu, na zauna lafiya da iyalina da sana'ata. Dukkan wanda ga an yi sulhu, kai uban ma da ga bai da sulhu ba, na riƙe da girman Allah bai san wahala ba. Na riƙe da girman Allah bai san ta ba. Amma in ka san wahala, mu ba mu hata a koma baya. Da an za ka gitta ka ga sai in ko mota ka shiga, ka shiga tsakiya ka ɓoye, ka ratsa, ka ratsa, za ka kai kamar za ka ƙosauri abin hawa, sai ka yi ta bindige. Ina kake yawo? Kamar mace kake a cikin unguwarku, iyaka daga baki cikin rukunin unguwarku, sai in za faɗa za ka yi ta. To yanzu Allah ya kama zaman lafiya, in shiga nan, in tace, in kwanta nan, in zaga nan, in koma in zaune. Dan ni kana zo kana waje waje. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ƙarshen wannan abun, ko sabon unguwa da ake magana ta, na rantse da girman Allah da za a ba ciyaman ɗin mu Ali Ƙaura dama a tattaro mutane a zauna, amma a yi ta haƙƙin su.
Kamar ya aita haƙƙin su?
Haƙƙin su, a kirawo su, a zaunar da su, a yi ta haƙƙin su. Ba a san abin da ake. Idan mutum ya kiya, to gwamnati ba mu dama, ba wai mu kashe mutum ba, a'a, a rugurguza shi.
Ni Sama'ila sai in ga kana ganin kamar har yanzu da sauran ƙarfi jikinka, kana iya duk abin da ka yi baya.
Ya ko gobe to ai da lahiyata da komai ya rage min jikina, ko kai ko tsuwa ne da ƙarfi na wallahi.
Abu na ƙarshe Sama'ila, a gulguje duba da lokaci, me zaka ce game da shirye-shirye da ake yi na hawan sallah?
To shirye hawan sallah, duk wannan abun tsarin
Wani kira gare ka ga duk wanda zai hau sallah na garin Katsina?
To hawan sallah garin Katsina inda rikici, duk wanda kake hawa cikin garin nan bai cewa ga gidan sarki an ɗauko wani abu ana bashi, kowa ta kowa yake. Yanzu ba an dawo ba, yan Lagos sun dawo, yan Abuja, yan jihohi duk sun dawo. To haka za ga wajen rincime ba shugabanci. Amma idan ana sa a gyara abin nan, a yanzu kamar za akwai ciyaman Ali Ƙaura, suwa suwa ke hawan sallah, kamar ni akwai masu bi na, Gwagwa akwai masu bin shi, Gabas akwai masu bin shi, Mai Guza ma akwai bin shi, hasaran gadu kaga duk sun hau, akwai masu bin su. To ya kamata a yi ma abin tuƙa. Muna son daga adadi kaza zuwa mutum kaza ka jawo su. Idan nan mutane sun yi, to ina cewa da Allah Gwagwa ka saka mun su in ko Mai Guza ma saka mun su can. Ka fahimci magana? To in Allah da aka ban a daki daki, amma za ga ranar sallah ga wani ya ballo ice kawai ya taho har sallah zai yi, wani ma zai ruga da gudu ɗauko ta riga ya taho hawa zai yi. To ba tsari. To amma in Allah ya da muna tsammani wannan hawan sallah gidan sarki zai gyaru in sha mu Allahu rabbi. In Allah ya tsaye da wannan ƙungiya ta matse da izinin Ubangiji. Fatar da muke yi, gwamnati ta ba da goyon baya akan wannan ƙungiya, ta karɓe mu hannu biyu, ta san darajar mu, ta san muhimmancin mu.
Mu ba mu sata, ba mu ƙwace, ba mu cin amana, amma mafaɗata ne na kirki. Amma dukkan wanda bai son zaman lafiya, da an ce jika ganin Allah da ya gan mu ta ƙare da izinin Ubangiji.
Mai unguwa Durgu, muna godiya. Ofisa Zawa, ka an shi abin magana ka miƙa.